Amma kun je kun duba shi kun masa sannu?
Eh, to ni dai na je gidan na duba shi.
Ka je ka duba shi?
Eh.
Me ka ji a zuciyarka da ka je ka duba mutumin da kuka yi fashi?
Gaskiya na yi nadama.
Me yasa kuke mutane irin wannan?
Wannan
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Sau nawa kuka yi fashin mashina a Jogana? Ka gaya min gaskiya. Duk na san abin da kake, ina da tarihin ka. Da tare shi.
Ya dawo.
To.
Muka tare shi. Shine muka sari sanduna. Muka karɓa masa mashin.
To gashi kun masa duka har ya rasa idansa.
Wasu mutane kenan da suka yi ma abokinsu fashi, suka anshe mishi mashin, kuma suka naƙasa shi da sanadiyyan dukan da suka mishi da sanduna da adda har ya rasa idon shi. Da Allah ya ba jami'an tsaro nasarar kama waɗannan mutane domin tuhumansu da kuma yanke musu hukuncin da ya kamata, ga daga bakinsu kamar haka. Kar ku manta kuna tare da Kunnen Kanawa TV. Ku ci gaba da kallon mu domin kallon shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Kar ku manta kuma ku danna mana subscribe, ku yi liking kuma ku yi sharing.
Ranka ya daɗe.
Waye na kusa da kai?
Alhaji Idi.
Abu ya ma je Saudiya?
Eh, mu dai da haka.
Tare kuka je da shi?
A'a.
Da kayan sata da fashi ko?
Shi ma yana ƙarami baban sai je da shi.
To, kai, Rufai.
Ranka ya daɗe.
Kai ɗan ina ne?
Jogana.
Haifaffen Jogana ne?
Eh.
To, shekarar ka nawa kana yin fashi?
Ranka ya daɗe.
Shekarar ka nawa kana yin fashi?
Ban fi wata 2 ba.
Baka fi wata 2 ba?
Da fara babu.
Da fara yin fashi?
Eh, sai dai in siya.
Sai dai ka siya?
Eh.
To, a hannun yan wannan da waye yan fashi kake siyan kayan su a baya?
Gaskiya an ba abunsa ba ma ni ba.
Shi ne yake sata yake kawo maka ka siya?
Eh.
Eh?
Eh.
To yanzu kuma ka riƙa ka ma yi graduating daga siya, ka faɗa ma da kai ake yin fashin?
Wannan ma ba su suka zo suka yi, ni dai na taho mun haɗu ne. Ba ni aka.
A ƙarya kake yi. Idi, ya kuka yi da shi?
Haka an gane kawai ka faɗi abin da gaskiya na.
Kai nake so ka gaya mu, ya ji da kunnensa, ya ji da kunnensa, ya kuka yi da shi, ya kuka yi da su?
Da shi muka yi.
Da shi kuka yi fashin?
Shi muka yi.
To, kai Rufai.
Ranka ya daɗe.
Me kuka ɗauka a hannun ku kuka maka wa shi wannan ɗan acaɓan na cikin garinku? Me kuka maka masa?
Itace ne.
Da me?
A ni itace ne kawai a hannu.
To, waye yake da adda a hannunsa?
Wancan ɗan Fulani, Abdullahi.
Shi yake da adda?
Eh.
Kuka yi ta maka masa a fuska? Eh?
Eh.
Kuka yi ta tafka masa a fuska?
Eh, mun da.
Amma bayan kun yi fashin kuka dawo cikin Jogana kuka zauna? Kun ɗauka ba a san ku kai ba? Ba ka ji?
Haka ne, ranka ya daɗe.
Eh?
Muna gida.
To amma kun je kun duba shi kun masa sannu?
Eh, to ni dai na je gidan na duba shi.
Ka je ka duba shi?
Eh.
Me ka ji a zuciyarka da ka je ka duba mutumin da kuka yi wa fashi?
Gaskiya na yi nadama.
Eh?
Na yi nadama, ban ji daɗi ba.
Mutumin da ku kuka yi masa fashi ɗan unguwarku ne, abokinku ne. Sai ka je gida ka duba shi.
Na je.
Ka ce masa me?
Sannan na je gaskiya baya bacci yake yi.
Bacci yake yi.
Eh.
Ka san cewa ya rasa idonsa saboda sakamakon sara da kuka yi masa a ido?
Kan da Allah ban da masaniya da wani.
Baka da masaniya?
Eh, amma tabbas na je na duba shi yana bacci.
Sau nawa ka je state CID akan kayan sata?
So uku.
Sau uku. Da aka kai ka kotu, ya aka yi a kotu?
A kotu? Akwai wadda muka je muka zauna, zaman ya ƙare. Akwai wadda kuma aka yi min tara na biya. Amma duka na je ne a matsayin an kawo na siya.
To, tara ake maka ana sakin ka?
Ɗaya ne aka yi min tara, biyu zama ne.
Kai zama a ina?
A Goron Dutse ɗaya, a Kurma.
To yanzu dai ka koma da kai ake yin fashi ko?
Eh, an yi da ni.
Da kai ake yi. Eh?
Eh.
A garinku, 'yan garinku kuke yi wa fashi. Ko?
Eh.
Nawa ka sai da mashin ɗin na shi wannan?
93.
A wajen wa ka sayar?
A Zakirai na sai da shi, amma ba ɗan Zakirai ne ba.
A kasuwa ka sayar?
Eh.
Ina takardun da ka bayar wajen sayarwa?
Ba takarda, agreement ne.
Agreement kawai. Wane ne wanne ejen ne kuke sayarwa da mashin ba takarda?
A gaskiya ban taɓa siyan ma ba, wannan ne na siyan ma. Sannan ina zaune dai ina in ya samu haka tsoho haka zan kukkuncewa nake yi.
To, ka ce wani ɗan ringin ka sayarwa da mashin
Eh, shi ne, ai wa'yancan na baya kenan.
To kullum yana zuwa kasuwar Zakirai?
Eh, yana zuwa, yana yawan zuwa gaskiya, da wuya dai a ciran Dai kalau kalau.
To shikenan, za mu ɗauko shi. Za mu ɗauko shi. Bayan shi Idi, da wa kuma kuka yi fashin nan?
Abdullahi.
Abdullahi, ya sunansa? Me ya ɗaya sunan?
Dan Fulani ake ce.
To gashi nan an ɗauko shi yanzu. Za a kawo shi yanzu, za mu haɗa ku. Ɗauke su a fita da su. Shi ɗan Inu wai sunansa?
Yunusa ɗan Inu, eh.
Yunusa ɗan Inu.
Yunusa ba,
To. Ya kai ka Warkai?
A kai ni Warkai.
A Warawa. Warawa ne Warkai ko?
Warawa ce.
To. Ƙarfe nawa ka ɗauke shi daga Jogana ya kai ka Warkai a Warawa?
Ƙarfe 10.
Ƙarfe 10 na dare? Ranar yaushe?
Ranar Asabar.
Ranar Asabar. Ka je, ka ce ka je biki?
Biki, dama biki ake yi.
To.
Biki ake yi a garin.
Bayan ya sauke ka ya taho zai dawo Jogana. Da kai ka shirya da abokanka ɓarayi 'yan fashi, an tare shi a hanya, an sassare shi, an ƙwace masa mashin. Duk wannan abun kai ka shirya. Da kai da wa da wa da wa kuka shirya wannan abu? Da kai da wa da wa kuka shirya wannan abu?
Yawwa.
Ka ɗaga kanka sosai ka gaya min, da kai da wa da wa kuka shirya?
Da Rufa'i.
To, Rufa'i wa?
Rufa'i Hussaini.
Ɗan ina ne?
Ɗan Jogana ne.
To, abokinka ne?
Eh, yaron mai, eh.
Eh?
Abokina ne.
Shekarunku kusan ɗaya ne?
Ba, na fi shekaru.
To, sai wa?
Sai Abdullahi ɗan Fulani.
Shi ma ɗan Jogana ne?
Eh, ɗan Jogana ne shi ma.
To, ya aka yi kuka ɗauke mutane fashi na mashina da sauran sace-sace? Saboda na jima ina samun labarinka a Jogana, ana haɗa kai da kai ana yi wa mutane fashi. Me yasa kuke wa mutane irin wannan?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Sau nawa kuka yi fashin mashina a Jogana? Ka gaya min gaskiya.
Sau biyu.
Duk na san abin da kake, ina da tarihin ka.
Sau biyu muke.
Da ina?
Sau biyu muke.
Da ina?
A nan layin in ka tafi kamfani gidan man gyaɗa. Alhaji Mansur. Mun karɓi ɗaya a nan gurin. Shi kuma wannan mutum da aka karɓa shi ma.
Ƙarya kake yi. Kai tsohon ɓarawo ne.
Wallahi Allah bai.
Billahi lazi kai tsohon ɓarawo ne. Duk wanda suke sata a wannan gurin nan, duk wanda suke sata a gurin nan, kusan kai babansu ne, kakansu ne. Yanzu kai Idi, har za ka ɗauki mutum yana sana'a ta mashin, ka ɗauke shi a matsayin haya bisa amana, ka biya shi kuɗi zai kai ka wuri kaza, kuma ka san yaron nan ɗan garinku ne.
Aboki ne ma.
Sannan ku shirya cewa in ya dawo a tare shi, a make shi, a daddatsa masa makami a fuska, yadda har idonsa zai mutu ya daina gani. Yanzu wannan abin da ka yi, akwai rashin imani da ya wuce wannan? Akwai rashin imani da ya wuce wannan? Tambayar ka nake.
Babu.
Eh?
Babu gaskiya.
To kai baka da imani wallahi. Baka da imani. Na jima ban ga ɗan fashi ɓarawo irin ka wanda bai da imani ba. A cikin garinku, garin da aka haife ka, ka taso, kuma ɗan garinku, wanda abokinka ne ma ka faɗa, abokinka yana sana'a, tsarkakakkiyar sana'a, yana cin halaliyarsa, ka ja shi a yi masa wannan abu. Allah zai baka?
Zai bani ba.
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 Eh?
Zai bani ba.
Abdullahi, Kai aka kawo na ƙarshe a cikin mutum uku da suka yi masa fashi.
Allah ba. Eh.
Me yasa kuka yi masa wannan abu? Me dalili?
To, ni dai mun yi magana ne a bakin dogo da suke cewa ya kamata da ana garaya yau a tare hanyar nan a samu mashin in karɓa. Sai na ce to, ba komai, Allah ya fitar da mu. Sai aka wannan ba Allah ya ɗauke shi ya kai shi ya dawo. To, garin dawon nan sai aka tare shi.
Tare shi.
Waye tare shi?
Muka tare shi.
Yawwa, da kai da wa?
Da ni da Haji Idi da Rufai.
To, shi Idin da aka sauke shi a can ya dawo da shi aka tare shi?
Ya dawo.
To.
Muka tare shi. Shine muka sari sanduna. Muka karɓar masa mashin.
Kuka yi ta dukansa? Eh?
Rai.
Dukansa kuka yi ta yi?
Haka ne.
To gashi kun masa duka har ya rasa idansa. Ka san shi Inusa? Ka san shi?
Na san shi.
Ka san shi?
Eh.
Kai ɗan garin wanne gari ne?
Ni ɗan nan Garki ne, amma na kai shekara 15 a Jogana.
To waye zaunar da kai a Jogana?
Matata ma a nan na aure ta.
Yar garin ce?
Eh.
Ta san cewa kai ɓarawo ne?
A'a.
Ba ta sani ba? Ba ta san kana sata ba? Me ya sana'arka?
Ni harkar maganin sanyi nake.
To, tun yaushe ne kuka haɗu da Idi kuka shirya maganar kuke ta yin sata da shi? Yau shekara nawa?
Eh to, Haji Idi, ni dai wannan abun shine fes.
Ƙarya kake yi.
Muka taɓa.
Ƙarya kake yi Wallahi.
hanya.
Ƙarya kake yi.
Allah ɗaya ke na yallaɓai.
Ƙarya kake yi.
Shi kaɗai ne wallahi muka taɓa tare hanya.
Ni dai na ce maka ƙarya kake yi.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ba zan yadda ba. In ba za ka gaya min gaskiya ba, akwai hanyoyin da zai sa ka gaya min gaskiya.
Ba wai ba zan gaya ma gaskiya ba yallaɓai.
To, sau nawa kuka yi sata da shi? Shi ya gaya min lokutan da kuka yi sata da shi, amma ina so in ji a bakinka.
Wallahi ni wannan shine fes ɗina ni da shi.
Idi, gaya masa yaushe da yaushe kuka je sata.
Dole. Gaskiya sau biyu ka zo sata shi na mashin.
A ina?
A nan garin Jogana.
Na mashin, to na wani abu fa?
Ba mu taɓa rana da shi ba.
Eh?
Shi kaɗai ga shi abin da yake yin shi ne na shi ne na awaki yake, amma sai shi kaɗai yake tafiya yake da awakansa. Awaki yake ɗiba sai.
To, ɓarawon awaki ne? Eh?
Eh.
Shi ne yanzu ka jo ne kuna buge mutane, kuna musu fashi na mashina? Eh?
Haka ne bisa.
Rufai.
Ranka ya daɗe.
Mashin ɗin Inusa ina ka kai shi?
A Zakirai aka sa.
A Zakirai. An ce mashin ɗin yana nan. Za ka fito mana da inda mashin ɗin ne.
Ranka ya daɗe, mashin ɗin nan garanti an sai da shi.
Ya kan sai da shi? To, ko dai ka fito mana da wanda ya saya, ko kuma ka je ka nemo mana inda ka ɓoye mashin ɗin.
Ya aka je za a same shi.
Ni dai na gaya maka, yau kwana nawa da sai da mashin nan?
Ran Talata dai aka sai da shi da yamma.
Talata da ta wuce wannan ta jiya?
A'a, waccan.
Yau sati ɗaya?
Kwana 8.
Ka sayar? To, amma an ce yana nan a gurinka.
Wallahi ranka ya daɗe baya.
Baya nan? Eh?
Eh.
To, shikenan.
Ƙarshen tattaunawar namu da su kenan a yau. Sai dai kuma mu ce Allah ya shirye su kuma Allah ya ƙara tsare mu daga sharrin waɗannan miyagu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun shirye-shiryenmu a wannan channel namu mai suna Kunnen Kanawa TV ta hanyar danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da zarar mun ɗaura. Mun gode.